Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sabansa da wanda suka bi shi kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna cikinsu. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Malamin mu Sheikh Ismail Idris, malamin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu. Muna addu'a ga Shehu Mujaddadi Usman bin Fodiyo, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah gafarta musu. Muna ƙarin addu'a Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir da mataimakinsa na ɗaya da na biyu da sauran mataimaka. Allah ka ƙara musu imani, ka ƙara musu lafiya, ka ƙara musu juriya. Wannan ƙasa Allah ka ƙara mata lafiya, ka ƙara mata zaman lafiya da sauran ƙasashen musulmi nesa da kusa. Allah ka ƙara mana kariya. Darasin da ya gabata, wato darasi ne wanda muka yi a kan Asma'u bintu Zaid, Asma'u ya Zaid, kuma muka faɗi dogon tarihin rayuwar wannan baiwar Allah har muka zo wuraren da take ba da hadisai da aka ji daga gare ta. Wannan hadisai da muka ambata na ƙarshe da muka karanta shine mun yi bayani akan a wajenta aka samu hadisin da ya bayani akan al'aqiqatu anil gulami shatani mukafa'atina mukafa'atan wa anil jariyati shatu. Darasin da muka yi na wannan hadisin mai cewa wato yin hakika wa ɗa namiji, in Allah ya ba mutum ɗa namiji, to abinda zai ya samu sai ya ba da ya yanka wato raguna biyu, amma kuma su zama daidai wa daida, ba ɗaya gajere ɗaya dogo ba. Shine ma'ana mukafata, su zama to sun daidaita a tsayinsu ko a ƙarfinsu da fuskarsu da sauransu. Na biyu kuma, in wacce take ɗiya ta mata ce, wato jinjiniya wacce Allah ya baka, to ita kuma sai a yanka mata guda. Kuma abin in ka lura ya fahimtu, duk da cewa kaga in za a ba da rabo na gado ba biyu ake ba namiji mace ɗaya ba, kaga abin a ya fasartu ko? Kuma in an zo rabon kwanaki wa mata sai ka gaya yake, aka ce to su yi hukunci gwargwadon yadda su, kwana ɗaya ɗaya dai wannan na kowa ne, amma ƙari ko rage ya danganta ga ittifaƙin gida. Wannan haka shari'a ta bawa, wato banda masu mata ɗaya, wannan damar su suna zaurance ne a guri guda, irin su wane ko yawwa, don ba inda zai je zai raba dawa babu, haka ne yawwa. To saboda haka wannan ya fito ya ƙara mana kuma hadisi na gaba, shine hadisi akwai ƙaul akwai kuma fi'il.
Ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallama, maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi nuna aqiqa anil gulami shatan mukafa'atan wa anil jariyati shat. An ce Asma'u ita ta samu wannan hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abinda za mu fitar a ciki har yanzu shine akwai hadithin da ya nuna wannan ƙaul shine ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama in yi magana a shari'a musulunci, maganarsa wato tana ɗauke da ma'ana, in umarni ne ko hani, ko dai umarni akan abu ko hani. Don me? Wa ma yantiqu anil hawa, domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya furta magana don son ransa. Na gaba kuma har yanzu Alkur'ani ya sake tabbatar da wannan, ya ce wa ma huwa bidani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ba mai ruwa ba ne abin da aka aiko shi da shi. Kuma an ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai faɗi wata kalma tak guda ɗaya wanda ba abin da muka gaya masa cikin zantuka, la akhadnahu bil yamin, da mun kama shi da ƙarfi irin namu da dama. Summa laqad ana minhu alwatin, sannan da mun yake mai jiyoji. Wa ma minkum min ahadin anhu hajizin, ko babu wani daga cikin ku wanda zai tsare masa in wannan abin ya zo. To ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallam. To akwai hadisi kuma da ake ce mata sunna alfi'iliya. In annabi ya magana ana fasarta shi da sunnatul qaul. Akwai kuma sunnatul fi'il, sunnar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki. Shine ya ce aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil Hasan shat wa anil Hussein shat wa anil Muhsin shat. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hakika waɗanna na Fatima, ɗan Sayyidina Ali bin Abi Talib, jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Hassan, da rago guda. Da aka sake haihuwa Hussein a Hassan, to Hussein shi ma rago guda. Da aka haifi na ukunsu ana ce masa Muhsin, saboda na faɗa muku lokacin da za a aka haife shi, Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai annabi ce, to me kake so ka sawa sunan waɗan? Sai ce manzon Allah, mu tun da muna cikin yaƙi a sa masa Harbu, yaƙi. Annabi ce a sanya masa Hassan. Aka sake haihuwa, ita ya manzon Allah ta tun yaƙi muke, a sa mishi Harbu. Annabi ce masa Hussein. Sannan ya zo sake aka sake haihuwa na uku, ya ce me za ta ce manzon Allah a sa ba Harbu? Ya ce Muhsin. To ya san daga na annabi ba buƙatar a sake sa wannan. Duka guda uku, duka guda uku sunayensu da Hassan da Hussein da Muhsin. Ya ce ku ya san dalilin sa da maka wannan? Ya ce wa'annan 'ya'ya ne daga cikin 'ya'yan annabawa da suka gabata, akwai Kashar da Aksharu da sauransu. Annabi faɗa, ya ce to shi ne ma na kaman manta maka sallallahu alaihi wasallam. To nan darasin da yake ciki shine sunnatul fi'il. Nan mun faɗi sunnatul qaul, nan kuma mun faɗi manzon Allah aikin da ya da gaɓarsa. Daman karon hadisi ya ga yadda yake, ya hadisi yake shine qauluhu, annabi ya faɗa abu, fi'luhu, annabi aikata abu. Me qauluhu? Inna mal a'malu binniyat. Wannan faɗin annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Fi'luhu, manzala sallama da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ni ina yin sallah nake sallah, to ku kwaikwaya yadda nake yi. Hadisin Humaid As-Sa'idi radiyallahu anhu, hadisin Humaid As-Sa'idi wanda an sha bayyana shi, wanda sahabbai 10 suna wurin, Humaid ya ce zan nuna muku yadda annabi yake sallah. Kaga sunna alfi'iliya a ciki ya nuna musu tun daga fara sallah har ƙarshe, wanda mutane da da suke cewa ai sallah he ka sake he ka manna hannu a ƙirji ko koya za a yi kaza kaza, da wannan hadisin saura suka daina magana. Domin da ya nuna musu ya yi hadisin ba inda annabi ya ɗora hannunsa ya ɗora kan ɗaya. A wannan hadisi na Humaid As-Sa'id, kuma sahabbai guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wanda ke la tatawata anhumul kadhib, ba za a ce duk a wuce wannan ai ƙarya ba. Su kuma suka ce gaskiya ne yadda kai na lalle ma'aiki haka yake sallah. To kaga wannan shine ake ce sunnatul fi'il. Sunnatul taqrir shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wani abu da sahabbai suka zo da shi gabansa. Misali, wasu suna tafiya kan ruwa, suna da jiragen ruwa, suka ce yasu wallahi ga tambaya, tunda mun tafi mukan ci karo da wasu abubuwa, menene? Ita in muna tafiya muna kan ruwa, sai ya zama ruwan da a gare mu sun ƙare, ba ruwa wanda za mu yi sha mu yi alwala, ko mu rage wannan ruwan da yake ba shi da zartsi don sha, sannan mu kuma mu zo, in mun zo daidai inda ruwan teku lokacin sallah mu alwala da shi. Sannan bai ce ɗahurun ma'uhu wa hillu maitatu, ya ce ai ruwan teku mai tsarki ne, kuma mushen cikinsa kuma halal ne za a ci. Kaga an tabbatar wa wayannan sahabbai da za su shiga ko kuma suke aiki a cikin ruwa, ruwan da suke da shi na gorarsu ko na gorarsu ko na jandamarsu ko na abin da suka tanada na ruwa, za su ci gaba da sha. In sun zo kogin alola sai su ɗebi ruwan teku sai alola da shi, ya halatta. Kuma malamai suka ce hikimar da ya sa aka sa teku da gishiri shine don a kashe wari na mushe, da haka ko ka tashi ci baka jin wari. Wannan ya daga cikin hikimar da ya sa teku take da zarɗi da gishiri. Na to wannan a taƙaice abin da ya sa na kawo wannan hadisi da bayani a kai, saboda mutane mun yi bayanin yadda ake aƙiƙa, mun faɗi kwanuka da ake aƙiƙa. In za a yi lahiya, in mutum ya je aikin haji, sau da haka waɗannan abubuwa guda uku ne. Wanda ya tafi aikin haji aka yi Arfa ranar 9 ga wata, to yana da kwana 4 na yanka. 10 ga wata hajjul akbar, to ba a sa wannan ranan sai kuma ayyamu tashrik, kwanuka. Wa man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wanda shi zarafi da dama ya ba shi iko har ya je aikin haji, to ga kwana 3. Farkon can ranar babbar sallah, to ba za a sa ta ba, sai wa'annan kwanaki 2, 3. In kai kwana 2 ka bar Mina Ta yi. In ka cika kwana 3, ya yi limani taƙa. So da haka kaga wanda yake ya yi aikin haji ya nuna yana da kwana 4 da zai yanka ɗaya. To wanda yake nan gida fa, ma'ana wanda bai samu halarta zuwa aikin haji ba, shi kuma sai aka ba shi preference na kwana 3, ranar sallah, washe gari da washe gari. Kaga nashi shi kuma kenan. Wayannan kwanuka su ne ake kira, ana kiran ayyamu zikirin lahi, kwanuka ne na ambaton Allah. Da an yi sallah za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamd. Duk kowace sallah sai an yi sallah 15. To na ƙarshe shine wanda aka mai haihuwa. An yi wa mutum haihuwa, sai Allah ya sa ranar da aka yi bakwai, bakwai fa irin na musulunci, ba bakwan nasara ba. Dai nasara tsakiyar dare sai ce maka good morning, ka ji mahaukaci. Tsakiyar dare 12 na sai ce good morning, ka ji ba. Alhali nassin Alkur'ani da muka sani, muka tabbatar, muka imani da shi, me yace? Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyam ila al-layl. Ku ci ku sha yayin lokacin azumi zuwa ina, zuwa ina, duration din, time span. Sai aka ce gashi, ku ci ku sha, ku yi buƙatar da iyalinku da sauran abin da ya kamata, amma har a gane bambanci tsakanin baƙin zare da farin zare, shine gari ya waye. Wannan kuma ya kawo darasi. Alƙur'ani ya ce wal fajri wa layalin ashir. Sannan Alƙur'ani ya ce wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sannan Allah kuma ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Duk wannan yana nuna maka wa subhi idza tanaffas. Ko wayannan duka darussa ne da ake nuna maka, ba darasin mishan, ba darasin nasara ba. Darasin nasara shine in dare ya yi dare kawai ya ce good morning, hamara bakara kwacha lala washi bature haya turanci. To musulunci daban. Dole haka ana ƙidaya kwanaki ne sai gari ya waye. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai. In an kwana 7 mutum bai samu abin yanka ba, to sai aka ce to an bashi another reasonable time, shine an sake bashi kwana 7. Kwana 7 an samu kwana nawa? 14. Sai aka ƙara wata 7. To aka ce to iya wannan ya wadatar. Wannan shine mazhaban mu ta Malikiya. Amma akwai wasu mazahib masu cewa a'a, ana iya mutum yanka ko in ya ji ba amma yanka ba, matuƙar bai balaga ba, amma ya balaga ya faɗi. A ce mutum ƙato da shi kuma za a masa yanka, wajen shiga musulunci a ce to za a masa yanka. Kamar mutane da sun cuci mutane. Allah sa a bari, Allah sa an daina. An bayyata ko? To wannan shine darasin da yake da gayar mahimmanci. Kaga wancan kwana 3 na lokacin aikin haji, a 4 da lokacin babbar sallah, sai kuma aka ɗan yanyana mana shi don dai a samu. Da wannan ne malamai suke cewa to daraja da ƙarfin yin lahiya ya fi ƙarfi da yin aƙiƙa, tun daga irin yadda aka yi wannan an dunkula kwanaki 3 consecutive.
Amma wannan an ba da interval, to kaga an ba da preference da mutum zai gane bambanci. Allah ya taimake mu. Na'am. To muna nan kan hadisin Asma. Wani Asma radiyallahu anha قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم بخياركم. Wannan hadisi shi ma daga Nana Asma'u radiyallahu anha, shi ma daga gare ta aka same shi. Ta ce na wata na muna tare wani waje wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai na je na cewa ala ukhbirukum, shin ba na ba ku labari bi khiyarikum, da mutanen arzikinku ba, mutanen alherinku? An gane ko? Mutanen alheri. Wannan muna tuna malam mai shanu da ya samu tsautsai da Allah ka ba shi lafiya, Allah ka warkar da shi, Allah ka warkar da shi. Ga su samarin nan sun ma Rabiu Dogo, Allah ba su lafiya, Allah warkar da su. Ko ba haka ba? Annabi ce shin ba za ba ku labarin khiyaru kuma zababbunku, mutanenku na alheri? Sabai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu ladabi, masu kuma koya mana aiki, masu ɗauko mana ilimi daga maɓugarsa, daga inda yake. Suka ce qalu bala ya Rasulullah, suka ce ƙwarai ya manzon Allah. Ya ce qal alladhina idza ra'u dhikrullah, ya ce in kuna so ku ga mutanen Allah, mutanen alheri, su ne inda mutane suka tsinkaye su sai su tuna Allah. Ka ji fa, akwai wasu mutane wanda ka gansu sai ka tuna Allah. Wani kana ganin shi ka dan tagarin haƙi ne, wai ana ce masa babawo ko gemo. To wannan yana wani tuna Allah za ka yi? Allah na tuba, Allah ji kamala Shehu Bakar Gumi rahmatullahi alaihi da irinsu malamai irinsu, kana ganin su kai ba sai an gaya maka ba, kai za ka ce wannan mutum yana tsoron Allah. An kare go irin su malam Sheikh Ismail Idris, gan shi ya shiga kan motarsa ne shayin sa ba ruwansa bayan Allah. In ka je Makka ko Madina kana gari irin su malam Usama Khayyat, Allah ya kara lafiya, da sanda ake tafiya. Ɗaya daga cikin shi ma babansa shine tsohon liman ne a harami, ya gaji limancin. To shi ma yanzu da sanda ke tafiya, malam Usama Khayyat, Dr. Usama Khayyat. Saboda gabaci, saboda mayanci, in ka ga irin wannan mutane sai ka tuna Ubangiji. Haka Sheikh Abdulrahman Ali Abdulrahman Huzaifi, in ka zo ka ga Huzaifi kawai yana fitowa, kai da ganin bawan Allah kawai ka san wannan mutumin bawan Allah ne, sai ka tuna Allah. To akwai mutane da tsinkayo su kawai za ka yi ka hango su sai ka tuna Ubangiji mahalicci. Allah. Saboda su al'amarin sun mai da shi ga Allah gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya yarda da su. Kasan an ce Allah na son bawa, sai ya gaya mala'iku, sai ya gaya wa mala'iku, ga mutanen ƙasa, ina son wani. To Allah yake, Allah ya da bawa ke. Allah samu dace, Allah ka gafarta mana. Allahu akbar. Sai annabi ya ce ala akhbirukum bi shirarikum. Ba annabi ya faɗa ne ce to bari ga muku tsagerunku, mutanen banzan ku, kun san su kuwa? Yace qalu bala ya Rasulullah, almasha'una bin namima. Yace inda duk mai yawo da annamimanci yake ce to shine a shararai. Almufsiduna bainal ahibbatil baghun, kuma su ne masu ɓata tsakanin mutane da kuma kawo wato rabuwar kai. Aikinsu shi ba su da wani abu illa su raba kan mutane, ba su da aiki shi annamimanci. Yake to in kuna neman shirarukum, a shararanku, to su ne a shararai.
In ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So da haka kullum tashabbahu bir rijali fa illam takunu mithlahum inna tashabbuha bir rijali kiram. Ko baka kai kowa baka kwatanta kanka da mutanen arziki, ko da ku kai su ba, in ji masu iya magana. Tashabbahu bir rijali fa illam takunu mithlahum inna tashabbuha bir rijali kiram. Yace ku ƙoƙari ku kamammantu, ku kwaikwaya daga mutanen ƙwarai, ko da ba ku kai misalin su ba. Dan kama da mutanen ƙwarai shi ma zama a arziki ne, akwai karamci, akwai daraja. Ka zo ana zama a masallaci, ko baka da kirki, in an zo rabon arziki sai a raba da kai. Amma ka je mashaya, an zo ana kama barayi da mashaya, mutum ba ya ciki ba, sai ya kare musu can. Allah tsare mu. Ko zo kace a kai ka so kana jin daɗin ana sata, amma kai ba ka yi. To yadda aka zo kama barayi ko kana ciki, ko ba ka ba? Allah kiyaye. So da haka kar mutum ya je jefa kan. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa man jalasa fi mawqi'i tuhami fala yalumanna man ittahamahu. Wanda da ya zauna a wurin da za a zarge shi, to kai ya zargi wanda ya zarge shi. Haka sai na Umar radiyallahu anhu ke faɗa. Ina fatan fahimta. Kar ka zauna wurin da za a tume ka. Zaka kullum na ƙare addu'a da albarka ga yaran wannan anguwa ta, Allah ƙara musu albarka. Inda duk ka gansu, to ba inda ka ga suna zaune don shirme, yawwa, ko don sana'arsu ko don aikinsu, amma su je su zauna wani su tsubbace, to wani abu yana faranta min rai. Ya zama duka inda duka ga wasu samari, to sun dawo daga aiki ne, ko kuma suna yin aikin, ko kuma sun je sana'a ne, ko sun dawo daga sana'a. To wajen su ɗin sai ka ga ba wanda zai zo ka musu wauta, domin kowa sun san matsayinsa. Amma duk wanda je zauna inda ake shaye-shaye ko ɗebe-ɗebe ko rigime-rigime, to in an zo fa to shi fa a ciki. Ku duba wata hikima ta manya wanda musulunci ya yi yadda da ita tsawon zamani, shine ciyayya. Da unguwan nan ka da ake ciyayya, to amma tun da aka yaƙi kowa na tsoron a ce za a shiga ciki, kai wannan fitina da yawa take. To babban a ce ya ɗauki kwano ya ruga a guje, kaga ba daɗi. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah tsare, yawa, Allah ƙara kariya, Allah ƙara mana lafiya, Allah ƙara mana zaman lafiya, Allah ƙara mana alheri. To saboda haka har yanzu wa anha aidan, haka kuma hadisin nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inni lastu usafihan nisa. Annabi ce ni bana haɗa hannu mai gaisuwa da mace mai musafaha, ni bana yi. To ita Asma'un nan ita ne har yanzu aka samu wannan hadisi daga wurinta. Kun san maki a wani hadisi ya ce daga mutum ya haɗa hannu da mata ba tasa ba, to gara a ɗauki ƙusa a huda hannun yafi. To amma duniya ta zama yadda take, sai ga mutum ya miƙa hannu wa mata, to laushi yake ji ne ko me yake ji, Allah shi kaɗai san abin da yake ji. Wata kuma ma'anniya ce ma. Allah sa a bari, Allah sa a daina, Allah sa a daina, Allah sa a bari. Babban mutum ba sai miƙa mata hannu kuma madam, har da wani madam, ka ji madam na sauka a kiyaye. Allah sa a bar irin wannan abin da ake ba kyau. Wannan baiwar Allah da ake ce mata Asma tazawwajat min Amir min Nabi bin Yazid bin Hiram min Bani Salma. Ta auri mutum, wani mutum wanda yake mutumin ƙwarai da ake ce masa Amir dan Nabi bin Yazid bin Hiram dan Bani Salma. Kuma wani ya ji an ce ta musulunta a shekarar farko da annabi ya kaura daga Makka zuwa Madina, ƙwarai haka ne. To aslamat ala yadi Mus'ab al-Khair.
Ta musulunta a hannun Mus'ab al-Khair. Mun ba da tarihin Mus'ab al-Khair, amma kuma har yanzu muna ƙara jaddada wato faɗan waye Mus'ab al-Khair. Na sha ba da labarinsa a wajen makabarta, ana ce masa Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu, a cikin garin Makka in ya wuce, to turarensa ne ke nuna wucewarsa, saboda ɗa ne na manya masu arziki da daraja. Mahaifiyarsa ta ce ba ta musulunta, ta yi kuka, ta yi kuka, ce umma, ita sai dai ki haƙuri, amma ni kan na musulunta. Wannan yasa ƙarshe sai da aka koma ya yi hijira zuwa Habasha. Daga Habasha Mus'ab Khair ya dawo. Wannan persecution, wato matsi da ake, bai daina ba. Sai annabi ce, to abinda za a yi, Mus'ab, kai ka iya rubutu kuma ka iya karatu, don haka kai na naɗa ka fara zuwa mana Madina kafin mu zo. Mus'ab Khair. To je Madina, sai annabi ce, to ka je, in ka je ka sauka gidan Sa'ad bin Abi Zurara. Sa'ad bin Abi Zurara shine shugaban kwamitin baƙi na farko na duniya na musulmi. Sa'ad bin Abi Zurara, to a wannan gida su ‘'yan uwanta Sa'ad bin Mu'az, wanda yake shi dan babbanta ne, shi ma'anin ya musulunta, wanda ke ihtazzat arshin Rahman limautu Sa'ad. Ranar da ya rasu sai da al'arshin Allah ta yi munna, ta girgiza. Shi ne ake ce Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu. To shi Mus'ab al-Khair shi ne aka je Uhud da shi, kuma anan ya shahada. Shi ne ce wa Muhammadu illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi fala yadurru Allah shay'a. Aka ce da ya faɗi wannan, sai Allah saukar da aya daidai mutatis mutandim, yadda Allah yadda ya faɗa haka Allah saukar da ita. Ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama sai illa shi ne kawai. Kad khalat min qablihi rusul, ai kafin shi akwai manzanni, in ya mutu wallahi ba za mu ja da baya ba. Sai Allah ya saukar da ayan haka. To shine da aka zo za a binne shi, in an rufe kai kafa ta bayyana. To shine Mus'ab al-Khair, Mus'ab radiyallahu anhu. An gane ko? To shi Mus'ab ɗin nan shine malamin da manzon Allah ya fara sa shi a ambassador na farko, envoy na farko, jagora na jakadan musulunci wa duniya. To shi Mus'ab al-Khair ɗin nan, to shi ya musuluntar da ita, shi ya musuluntar da wannan baiwar Allah. An fahimta ko? Radiyallahu anhu. So da kullum yana da buƙatar ka san abu ya yake, yana da kyau, sai dai abu ya gagara, Allah kiyaye. An gane ko? To anan ba ta musulunta kuma awwalu bai'at Rasul sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo ana mubaya, ita ce farkon da ta yi annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a sallallahu alaihi wasallam, tare da wa? Kabsha bintu Rafi. Kun san Kabsha ɗin nan wace ce ita? To ita ce mahaifiyar Sa'ad bin Mu'az. Kaga ma iya cewa surukarta ce ko kuma uwarta ce, don uwa ce ma, domin ai babbanta ne shi Sa'ad bin Mu'az ɗin. To mahaifiyarta, an gane ko? Wanda za iya cewa ko kaka ce ma gare ta. Ta musulunta ita mahaifiyar Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu. Ma ukhtiha Hawa bint Yazid, akwai kuma ƙaunarta ita ɗin Zainab ɗin, ita ma ta musulunta a wannan rana. Su uku kenan. Wa kanat tufakhir bi hadha sabaq, Wallahi kullum aka yi magana sai ta tuna cewa Allah ka mun gudunmawa, Allah ka taimake ni, ni ne farkon da fara mubai'a da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa taqul awwal man bai'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ni ne farko wanda ne wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubai'a. Wa qawlu Aisha nahwa Isma, magana na Aisha dangane da ita wannan baiwar Allah da ake ce mata Nana Asma, Allah ƙara mata yadda. Mun karanta hadisin nan da tsawon lokaci, amma ba mu san asalinsa ba sai irin wannan karatu ya zo. Shi ni'man nisa'u nisa al-ansar lam yakun yamna'uhunna al-haya an yatafaqahna fi ad-din. Madalla, Nana Aisha ta ƙayatu da irin jawabi irin na Asma, da fahimta irin tata, da basira da Allah ya bata, da iya magana irin tata. Ta ce kai, madalla da matan mutanen Madina. Ta ce kunya bata hana su a kan su yi fiƙihu ba. To ina mutanen da suke kuka ba za su yi fiƙihu ba? An ya tafaqqahna fi din, wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Haka Allah ya faɗa ta alƙur'ani cikin suratul Tauba, wa ma kana an yanfiru kafa. Ai bai cancanta daga mutane su baje gaba ɗaya ba, walaula nafara min kulli firqatin ta'ifa. Shin me yasa ba a samu wani yanki na al'umma ba? Liyatafaqahu fi din, dan su koyi fiqhun addini, wal yanziru qawma, dan su tsautar da mutanen su, idan raju ila in sun koma gare su, la'allahum yahdharun. Haka yanzu yasa in an maka wa'azi ka tsautu da abin da ake tsautar da kai, ko ba ka ba? Wannan yana daga cikin manya-manyan darussa na wannan baiwa Allah, Allah ƙara mata yadda. Malai na cewa wa nazalat fiha ayatul hukm idda, kuma gare ta ne lokacin da Allah yake cewa hukuncin mata da suka yi mazajensu suka rasu, me ya za su yi? An yi tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To a kanta abin ya zo. Ita ne farko da ta fara yin idda da wannan, wato wani stipulation, wani schedule. I haven't communicated. An gane ko? To da aka revelation din da ya sauka sai ya zama ya yi talin da lokacin da ita kuma mijinta ya rasu. Sai Allah ya ce to ga abin da za a yi. Manzo Allah ya je gaya mata, ya ce wata 4 ne da kwana 10. Mun samu darussa a wajen wannan bawan Allah da yawa, masu yawa na addinin musulunci. Da kuma iddar mutallaka min suratul Baqara, wai aidan kita kanat awwal mu'taddatin fil Islam. Haka kuma hukuncin saki da hukuncin idda duk ya shafi, ya rataya gare ta. Rawat al ahadith, ta rawaito hadisai ƙwarai, an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dhkur annaha rawat 81 hadithan. Ta samu dama da zarafi ita ta kan fito mana hadisi ɗaya ɗaya guda 81 daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rawa anha jamman gafiran. Wato in ka ga irin malaman da suka yi karatu a wajen wannan ban Allah, malaman sun kai malamai, musamman tabi'in. Duk wani malami za ka ji daga tabi'ai, to sai ka ji almajirin wannan baiwar Allah ne. Karantarwa babban al'amari ne. Saboda haka khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kaga ba a ce namiji ba ko ba a ce mata ba. Khairukum, mafi alherinku, man ta'allama alqur'an, wanda ya koyi karatun alqur'ani, ya san ma'anarsa, ya san karatunsa, ya san tajwidinsa, ya san hukunce-hukuncensa, sannan Allah ba shi ikon ya bayar. Don wani za ka ga ya koya an bai iya bayarwa ba.
Baiwa ce ta Allah. Za ga mutane sun yi karatu, amma in ya tashi zai gabatar da darasin sai zama kuma da wahala. Wani abokin mai yana nan yana magana ya sani, ya ce ni kullum, ya ce wallahi ni zan iya kantar amma ba zan yi wa'azi ba. Kaga baiwa ce daga Allah, ko ba haka ba? Qur'ani ya nuna Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da Ubangiji zai aike shi sai da ya ji ɗan ya ce wa Haruna afsahu minni lisanan. Ya ce Ubangiji ina ganin ko manzancin na abawa ɗan uwana wan mu Haruna dan afsahu minni lisanan, in yana magana yana da fasaha ya fi ni. Sai Allah ya bada ya ce a'a, na naɗa ka shi kuma ya zama ka wazir. Izhaba ila fir'auna fa qula lahu qawlan layyina. Sai aka yi musu appointment din simultaneously. Amma su an ba shi annabci, sannan ya ce waj'al li ko waziran min ahli, ya ce Haruna akhi, tunda a ba shi wancan bani aka ba, to ina roƙon a baya a ba dan wani Haruna. Allah ce na ba a ce an amsa muku addu'a. To saboda haka darasi da kake ganin sa yin sa, ku duba irin malam yana darasi, shugaban malamai ta ƙasa, duba shi sa'i dattijo nan mai shekaru masu ɗumbin yawa, sai an yi da gaske ma ƙidaya. An gane ko? Yawa yana magana, in ka ga malam ya yi haka to karatu zai bayyana. Wannan dattijo shekarun ma kawai ya ishe ka, shekarun ma kurum sun ishi mutum. Sai ka ta nema to dubu bawan Allah ne ne ko nawa ne ne ba, sai dai Allah kawai ke san iyakan shekarun. Tamam mana. Karɓar shi so san yana jawabi. Allah ƙara albarka. Ai wato ba da darasi sai Allah ya so. Baiwa ce ta Allah. Wallahi baiwa ce ta Allah. Akwai wani ɗalibin mu a nan ha Islam, su ne ɗalibanmu na farko. Wato gabatar da jawabi ma sai zama masa wahala, jawabi magana kuma ya gane ba ba sani ya sani Allah. Don haka kuma a wajenta aka samu hadisin, duk da cewa wasu malamai suna ce hadisin yana da rauni, wanda ke cewa la taqtulu auladakum, kan ku kashe 'ya'yanku sirran a ɓoye, fa innal ghaila yadrukul farisu fa yad'athuruhu an farsihi. Yace yin mutane in sun zo saduwa da iyalinsu su cirewa kar su haihu, shi na ke ce masa gaila. To zai samu ma mutum akan dokinsa sai ya tunkuɗe shi ya kashe shi. Mana ko kana so ko baka so, abinda Allah ce zai halitta sai ya halitta. Wa qalat, an samu daga gare ta har yanzu hadisin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Hadisin da aka samu cewa wanda ya gina masallaci don Allah, Allah zai gina masa masallaci, wato zai gina masa gida a aljanna. To ita duk a da gare ta ne. Wannan bai Allah ta rasu a daidai shekara ta 70 na tun zaman anafa tana nan, ba ta rasu ba sai bayan wajen shekara 70. Ta rasu a can ƙasar Farisa, haihuwar Madina ta rayu, amma saboda tafiya yaƙi da tsayawa ƙarshe kabarin ashe na can. Allah gafarta mata. Muna ƙara yin addu'a da fatan alheri ya ƙara mana albarka. Muna jajantawa mutanenmu na Katako bisa yanayi da aka samu na wannan hatsari.
Allah ƙara tsarewa, Allah ƙara kiyayewa. Kuma duk lokacin da wuta ta zo, to tana zuwa ne da gargaɗi da wa'azi. Waɗanda suke da laifi sun sani, sun yi alkawari ba su cika ba, sun cuci wasu mutane, to su tuba. Waɗanda kuma suke ɓannace-ɓannace a wurin na mata da sauransu su bari. Wanda ba sa ba da zakka su kuma su ƙoƙari su kiyaye, domin duk abin da ka ga ya to akwai dalilin da ya sa yi. Don amma ita fitina la tusibanna alladhina zalamu minhum khasa. Allah ka ƙara kiyayewa, Allah ka ƙara tsarewa, Allah mai da sabon arziki, Allah mai da sabon arziki, Allah mai da sabon arziki. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.